Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman majalisar tsofaffin shugabannin Najeriya domin shawo kan matsalar tsaro da tattalin arziki. Hukumar ƙidaya a Najeriya ta sanar da watan Afrilu na shekarar 2023 domin sake ƙidaya a Najeriya. Mutane 29 ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin jirgin ruwa wanda ya kife a jihar Sokoto. Wata kotu ta yankewa wasu mutane biyu hukuncin zaman gidan kaso na watanni 6 bayan samun su da satar karfen matattakalar bene. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 13 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Afrilun shekara ta 2022 miladiya. Da fari kanin labaran kuka ji, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan an sha ruwa lafiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranci majalisar tsofaffin shugabannin Najeriya domin tattaunawa yau a fadarsa da ke Abuja. Wannan ne karo na huɗu da shugaba Buhari yake jagorantar majalisar tsofaffin shugabannin domin tattaunawa tun bayan da ya samu mulkin ƙasar a shekara ta 2015. An taɓa yin zaman tattaunawar a ranar 21 ga watan Oktoban shekarar 2015, sai 7 ga watan Satumban shekarar 2016, sannan watan Agusta, sai kuma na yau wanda wato na yau huɗu wanda aka yi na huɗu a yau, wato 14 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki. Majalisar na duba hanyoyin da za ta iya bayar da shawarwari domin cimma muradin gwamnati wanda ta saka a gaba. A zaman majalisar na yau an mayar da hankali akan batun al'amuran tsaro da kuma wato wanda yake ciwa ƙasar tuwo a ƙwarya da kuma ɓangaren tattalin arziki. Mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro na daga cikin waɗanda suka halarci zaman na yau. Daga cikin tsofaffin shugabannin Najeriya waɗanda suka halarci taron akwai Goodluck Ebele Jonathan da Abdulsalam Abubakar, sai kuma Yakubu Gowon. Haka kuma akwai wasu daga cikin gwamnonin Najeriya, musamman na jihar Kebbi, Kaduna da kuma gwamnan Zamfara, Imo da jihar Ekiti. Majalisar Wakilai a Najeriya sun buƙaci a toshe layukan wayar mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Majalisar ta buƙaci hakan ne domin toshe duk wata kafa da ka iya sadar da 'yan bindiga da 'yan uwan mutanen da aka sace domin hana cinikin kuɗin fansa. Wani wakili a zauren majalisar, Abdullahi Balarabe, wanda yake daga cikin waɗanda suka gabatar da buƙatar hakan a zauren majalisar, ya ce toshe layukan wayar shine zai hana 'yan bindiga samun kuɗin fansa daga 'yan uwan mutanen da ke hannunsu. Ana ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a Najeriya duk da cewar jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki a Najeriya suna furta cewar suna iya ƙoƙari domin kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. Tuni hukumar sadarwa ta baiwa kamfanonin layukan wayar umarnin toshe lambobin wayar da ba a haɗa su da lambar ɗan ƙasa ba. Hukumar ta ce ta toshe layukan wayar ne wato fiye da miliyan 72 tun bayan da ta samu umarnin hakan daga gwamnati. Mutane 29 ne suka mutu a sakamakon kifewar wani jirgin ruwa, ciki har da wata amarya da yake gab da yin bikinta. Hatsarin jirgin ruwan ya faru a kogin Shagari da ke Gidan Magana a ƙaramar hukumar Shagari ta jihar Sokoto ranar Laraba. Mutanen da suka mutu, wato mafi yawa daga cikinsu yara ne 'yan tsakanin shekaru 9 zuwa 17. Rahotanni sun tabbatar da cewar mutanen sun nutse a cikin ruwan ne yayin da suke ƙoƙarin tsallaka wani kogi domin yin itace a wani daji wanda suke kaiwa garuruwansu sannan su siyar. Jirgin na ɗauke da mutane 35, sai dai an tabbatar da cewar 29 daga cikinsu sun mutu, kuma daga ciki akwai mata guda 23 sannan maza guda 6. Wani mazaunin yankin ya ce al'adar mutanen garin ne su tsallaka kogin domin zuwa daji siyo itace su kai garinsu su siyar saboda ƙarancin sinadarin dafa abinci. Wata daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya ta ce yayanta ne ya ceto ta yayin da jirgin ya kife a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na safe. Masu kallon muka da kuma kuna kallon labaran Matashiya TV, za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, kuma labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 0809639 9266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da YouTube a Mujallar Matashiya, har ma da Insta wato Twitter @yanmatashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla. Ku dakace mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar ƙidaya a Najeriya ta amince da sake ƙidayar 'yan ƙasar a watan Afrilun shekarar 2023. Wannan ke nuni da cewar za a gudanar da ƙidayar 'yan Najeriya bayan gudanar da babban zaɓen shekarar 2023 da ake tunkara a gaba. Shugaban hukumar Nasir Isa shine ya shaida haka jim kaɗan bayan kammala taron majalisar tsoffin shugabannin Najeriya wanda ya gudana yau a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaban ya ce za su fara shirye-shiryensu daga watan Yunin shekarar 2022 da muke ciki bayan kammala zaɓen fidda gwani a jam'iyyun ƙasar. A wannan karon hukumar ta ce za ta yi amfani da matuƙar fasahar zamani wajen gudanar da aikin ƙidayar 'yan Najeriya. Ya ƙara da cewa ta hanyar ƙidayar ne za a iya samar da wato tsare-tsare waɗanda suka dace da 'yan ƙasar, wanda kuma hakan zai taimaka tare da kawo ci gaba. Idan za a iya tunawa, an yi ƙidayar 'yan Najeriya a shekarar 2016 kuma wato 2006, kuma daga wannan ba a sake yi ba sai a wannan lokaci da aka tsara gudanarwa. Majalisar Dokoki a Najeriya ta amince da gyaran da aka yi a kan tallafin man fetur daga Naira tiriliyan 3 zuwa Naira tiriliyan 4. Amincewar na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa ƙudurin hakan a gaban majalisar domin ƙara biyan wato naira wato biliyan 442.72 akan naira tiriliyan 3,000 wato tiriliyan 3.557 da aka sanya hannu a kasafin tun a farko. Majalisar ta amince a zamanta na yau Alhamis kamar yadda shugaba Buhari ya buƙata. Ana sa ran za a samu wani kaso daga cikin ƙarin tallafin man haraji wato daga ɓangaren haraji wanda ake karɓa daga 'yan ƙasar. An gudanar da wasu sauye-sauye a kasafin kuɗin shekarar 2022 wanda aka gabatar tun a shekarar da ta gabata. A baya gwamnatin ta yi yunƙurin cire tallafin man fetur baki ɗaya, sai dai daga bisani ta janye ƙudurin bayan rashin samun goyon baya daga 'yan ƙasar. Wasu daga cikin gwamnonin ƙasar sun buƙaci a cire tallafin, wanda suka ce cire tallafin shine zai baiwa gwamnati damar gudanar da ayyukan ci gaba a faɗin ƙasar. Wata kotun majistare a Abeokuta da ke jihar Ogun ta yankewa wasu mutane biyu hukuncin zaman gidan kaso na watanni 6 bisa samun su da satar karfen matattakalar bene.
Kotun ta yanke wa mutane biyu hukuncin ne bayan samun su da laifin haɗa kai da yin satar ƙarfen matattakalar benen a wato na kimanin naira 50,000. Mutane biyun sun aikata laifin ne a ranar 11 ga watan Afrilu a unguwar Ajegunle da ke Abeokuta. An kama mutanen da ƙarfen da suka sata bayan sun ɗauka a gidan wani mai suna Soyebi. Alƙalin kotun ya ce laifin ya saba da sashe na 516 da sashe na 390 na kundin laifuka na jihar Ogun da aka tanada a shekara ta 2006. Yayin da yake yanke hukuncin, alƙalin kotun ya aike da mutane biyun zuwa gidan gyaran hali na watanni 6 kowannen su, kuma ba tare da zaɓen tara ba. To duka duka wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Suleiman Ahmad, Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Amina Tahir Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.